Masu sauraron shirin Daga Laraba na mako-mako, Assalamu alaikum, barka da warhaka. Halima Djimrao da sauran abokan aiki ke gabatar muku da shirin daga sashen yada labarai ta intanet na Daily Trust. Sakamakon zaɓen shugaban ƙasar Najeriya da na 'yan majalisun tarayya da aka fara samu ya zuwa yanzu ya zo da abubuwan ban mamaki da bazata. Shi yasa a wannan karo muka mai da hankali kan waɗannan abubuwa tare da neman dalilan ɓullar wuta a masaƙa da kuma juyewar gawo da mujiya a wasu jihohi. Bari mu hara da abin mamakin da ya faru da wasu gwamnonin Najeriya masu ci, waɗanda abokan karawarsu na wasu jam'iyyu suka yi kwance-kwance suka tiƙa su da ƙasa a zaɓen 'yan majalisar dattawan da aka yi a ƙarshen mako. Waɗannan gwamnoni sun haɗa da Atiku Bagudu na jihar Kebbi da Ben Ayade na jihar Cross River da Ifeanyi Ugwuanyi na jihar Enugu da Darius Ishaku na jihar Taraba. Sauran su ne gwamnan jihar Plateau Simon Bako Lalong kuma sarkin yaƙin neman zaɓen ɗan takarar shugaban ƙasar jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu, sai Samuel Ortom na jihar Benue da kuma Okezie Ikpeazu na Abia wanda nashi zaɓen bai kammala ba. Daga cikin abubuwan ban al'ajabin da suka faru akwai yadda jam'iyyar Labour ta Peter Obi ta yi galaba a Legas duk da cewa jiha ce ta ɗan takarar APC Bola Ahmed Tinubu, a can aka aihe shi kuma da ita yake gadara. Ko meye ya kawo wannan sauyi, meye dalilin shan ƙasar da APC ta yi a Legas kuma jam'iyyar Labour ta lashe zaɓen shugaban ƙasa a jihar? Za ku ji bayanai daga jam'iyyun Labour da APC da ra'ayoyi da kuma fashin baƙi bi da bi.
Sunana Mr. Joseph ne. Ai kan san kuma a wannan Lagos kuma ai mu youth kuma mun zo mun ce kuma mu ba ma so APC nan kuma ike da ike a nan ma mu ba ma so shi ba.
Wato matasa ne suka yi ƙoƙari kenan.
Wallahi sun ƙoƙari wallahi. Labour Party suke fita a yawa kuma ai su APC kuma suke kore mutane kuma da sun zo su sa vote kuma suke kore su. Allah yana na mana, Allah yana na kuma gashi nan kuma an yi vote din kuma gashi Labour Party kuma ya fi vote din.
Kana nufin Labour Party sun fita sosai domin kada ƙuri'a, a wasu wuraren an hana su zaɓe, an kore su, amma duk da haka Allah ya ba su nasara. Haka ke suka faɗa?
Shi ne ke faɗa wallahi. Allah ne kuma ya yi kuma wannan a wallahi.
Sunana Alhaji Ado Shu'aibu Ɗan Sudu, Lagos State Chairman APC Coalition Groups, APC Leader Alimosho Local Government, APC Elders Agbado Oke-Odo Local Development Council. A wannan zaɓe da aka yi, so far so good, wanda mu mun san akwai ainihin sabatuwa a ɓangarori daban-daban, akwai kuma waɗanda suka yi amfani da addini wajen kaɗa ƙuri'a, suna gaya wa mutane su zaɓi mai addinin su, kada su zaɓi Muslim Muslim ticket. To wannan yana daga cikin abin da ya kawo muka samu ɗan rashin nasara mai yawa. Nevertheless, abin da zai faru dai ya riga ya faru. Kuma wannan zaɓe mu mun karɓe shi hannu biyu, don haka dole ne yanzu mu tsaya mu gyare-gyare inda muka ga akwai lapses mu gyara, sannan kuma su kansu 'yan jam'iyyar tamu mu nuna musu cewa wannan siyasa ta yi daban da addini. Ba a ce kakkai addinin ka ba, amma siyasa daban, addini daban. Masalan a Lagos gaba ɗayanta, gwamnan Lagos State ba musulmi ba ne, shugaban jam'iyya na Fati ba musulmi ba ne, mafiya yawan shugabannin jam'iyyun ma da mataimakan ba musulmai ba ne. Kaga maganar addini ma bata taso ba. Waɗansu ciyamomin na local government ba musulmi ba ne. To me ya kawo magana addini?
Mai magana Kabiru Yusuf, mazaunin Lagos, unguwar Idi Araba a ƙaramar hukumar Mushin. Gaskiya zaɓen ya zo da bazata. To abubuwa sun faru da dama fi sabilillahi. Idan ka duba 'yan jam'iyyar Labour Party sun fito kwansu da kwarkwatarsu sun yi zaɓen su. Amma akasari su mazauna Lagos da suke ci 'yan ainihin Lagos din Ba su damu da zaɓen ba kwata-kwata ma, ba su ma fito ba. Gaskiya fi sabilillahi, Yarbawa mazauna Lagos ba su fito sun yi zaɓe da ya kamata ba, kamar ba su ma damu da zaɓen ba. Musamman ma da aka ja layi a zaɓen saboda shi Tinubu ya ɗauki Muslim Muslim ticket, shi kuma Peter Obi ana gani ai ba musulmi ba ne, Kirista ne. Mafi yawancin Kiristoci sai suka ce su ba za su yi Muslim Muslim ticket ba, saboda sun ɗauki zaɓen kamar na addini ne, Musulunci da Kiristanci. Saboda kaga mafi yawanci Kiristoci da 'yan kabilar Ibo da sauran tsirarin Kiristoci na arewa mazauna Lagos gaskiya ba APC suka yi ba. Wani abu kuma da nake gani ya taka rawa wajen rashin cin zaɓen APC, wato kayan da ta sha a nan Lagos, shine rashin mafi yawanci 'yan arewa da suke sana'o'insu, ƙananan sana'o'i, musamman okada, wato sanar a caɓa kenan, haya da babura da wasu ƙananan sana'o'i wanda shi gwamna mai ci ya kore su. Akalla za a ce an kori mutane fiye da 500,000. To mutane 500,000 da suna nan aka suka kare ƙuri'arsu kuma ake kyauta zaton za su zaɓi jam'iyya mai ci APC, ya kake gani da Peter Obi bai samu wannan nasarar ba? To gaskiya wannan ma abin ya taka rawa wajen faduwar jam'iyyar APC a nan jihar Lagos.
Eh, hakikanin gaskiya wannan ba wai abun mamaki ba ne dangane da yadda su Inyamurai suka ɗauki zaɓen da muhimmanci a wajensu. Sun ɗauki zaɓen da gaske, ba kamar su Yarbawa ba yadda ba su samu sun fito zaɓen sosai ba. Su Inyamurai suna yin jam'iyya ta adawa ce, ba ruwansu da cewa saboda suna waje kaza su bi wannan jam'iyyar, ba kamar mu Hausawa ba. Ka san mu Hausawa yawanci muna bin umarnin shugabanninmu ne. In shugabanninmu suka ce mu zaɓi wane, to za ga yawanci mun karkata a wajen wannan, sai dai za ga tsiraru 'yan Hausawa ne za su zaɓi wanda suke so, amma su sai dai su zaɓi wanda suke ra'ayi.
Sunana Auwal Ahmad Muhammad, wasu sukan kira ni Babson, wasu sukan kira ni Baba. Mazaunin garin Agege, unguwa Kwakwa Uku. Na kasance mazaunin Agege tun iyaye da kakanni. Abin da ya faru a jihar Lagos, jihar Iko kenan, abu ne kaman guda huɗu ko guda biyar, shine kamar haka. Na farko dai, abin da ya faru wanda ya jawo wannan faɗuwa na jam'iyyar APC, jam'iyya mai ci a ƙasa da Lagos, wanda kuma jam'iyya ne da za mu iya cewa a shugabanta wanda yake takarar shugaban ƙasa shi yake jan ragamar wannan jiha tamu ta Iko tun 1999 zuwa yau. Abubuwan su ne kamar haka. Na farko dai akwai political civilization da aka samu, wanda shine wayewa da aka samu na siyasa. Na biyu kuma akwai issue na dictatorship. Na uku akwai dominance na Igbo. Na huɗu kuma akwai issue na EndSARS nightmare, sannan akwai religious tribal view. Political civilization, an samu wayewa ba kamar shekarun baya ba. Yanda za a ce ma kai dan jiha kaza ne ko kai dan asalin yare kaza ne ko kabila kaza ne. Kowa ya riga ya yarda da cewa yana da 'yancin da zai zaɓi abin da yake so a sanda ake so kuma. Wanda wannan ya taka rawa sosai a wannan zaɓe na 2023 wanda aka gabatar na shugaban ƙasa. Sannan abu na biyu kuma, shi jagoran wannan jam'iyya na APC wanda ta faɗa a jihar Lagos kuma yake mata takarar shugaban ƙasa, wato Asiwaju kenan. Wasu daga cikin ƙabilun Lagos, musamman Iyamurai da wasu daga cikin ƙabilun Yarbawan ma, wayanda su ne ake gani a matsayin mutanen gari, suna kallon shi a matsayin ya zama musu ƙarfen ƙafa. Ya zame musu ƙarfen ƙafa in the sense that tun 1999 shi ne yake ɗauki ɗora ko ɗauki sauke. In ya ga dama ya tura mutum, ko in ce duk wanda yake jam'iyyarsa shi ne yake ci, wanda kuma baya jam'iyyarsa, komin ƙarfinka komin shuhurarka a siyasa ko yawan mutanenka, ba za ka ci ba. To wannan ma ya taka muhimmanci sosai a wannan zaɓe. Sannan abu na uku shine dominance na Igbo, Ndigbo kenan, Iyamurai sun mamaye Lagos in the sense that duk inda kake tunani, da ɓangaren island da ɓangaren mainland ɗin na Lagos, zan iya cewa a kashi uku suna da wajen kashi biyu na population ɗin Lagos in terms of economy, ɓangaren kasuwanci da yawa na jama'a. So wannan kuma ya taka muhimmin rawa a lokacin wannan zaɓe, wanda su suna ganin sun ta yin wannan abubuwan da ake cewa agitation na Biafra, masu neman kare ra'ayinsu na ƙirƙiro da ƙasa na Biafra, ba su samu wato wannan karan sun shigo siyasa sosai.
Shigowarsu siyasa kuma na wannan karan sun shigo ne da ƙarfinsu sosai, wanda da ba a kawo su a cikin lissafi. Sannan abu na huɗu shine a EndSARS. Wannan matsaloli da aka samu na EndSARS ya shiga zukatan matasa sosai, musamman matasa masu ilimi. Duk wani matashi a Lagos, musamman wanda ya yi karatu, musamman kuma daga ƙabilu biyun nan, Iyamurai da Yarbawa, sun ɗauke shi abu ne muhimmi a rayuwarsu, wanda suna ganin wannan abu an yi shi ne a lokacin jam'iyyar APC, ko kuma in ce suna hasashen ita jam'iyya mai mulki ta ɓangaren gwamna da kuma wasu sassa na manyan mutanensu na wannan jiha su suka sa aka kashe matasa. Duk da dai allegation ne, ba wai abu ne da ake da tabbaci ba su, amma haka suke lissafawa. To wannan ma ya taka muhimmin rawa a cikin wannan al'amari. Sannan abu na ƙarshe shine a religious and tribal view. Idan ka lura duk inda Iyamurai suke da kuma Yarbawa masu kishi na addinin Kiristanci, wannan karan sun fito sun yi Labour Party. To wannan abubuwa biyar ɗin da na lissafo dai kam shine ya taka babban muhimmin rawa a wannan zaɓe da ya gabata, wanda hakan ya jawo wa APC faɗuwa a Lagos a wannan zaɓe na shugaban ƙasa.
Daga Legas sai kuma jihar Yobe, inda a karon farko jam'iyyar PDP ta lashe zaɓen shugaban ƙasa, duk da cewa Yobe jiha ce ta shugaban majalisar dattawa Ahmad Lawan. Kuma gwamna Mala Buni shi ma ɗan APC ne, har ma ya taɓa yi ma jam'iyyar shugabancin riƙon ƙwarya, su ma 'yan jihar abin ya ba su mamaki.
Sunana Bana Miyakuwa, ni ɗan kasuwa ne, ina garin Damaturu, babban birnin jihar Yobe. Mun gamsu da irin zaɓen da aka gudanar, gaskiya ba laifi. Abin da ya sa muka gamsu da wannan zaɓen, wato wani abun mamaki ne da wanda mun daɗe ba mu taɓa ganin irin waɗannan abun ba. Saboda mu al'umman jihar Yobe gaba ɗaya mu jam'iyyar APC ne, kuma da can can ma ba mu taɓa samu wata fati ba jam'iyyar ANPP zuwa APC ba. To kuma wannan karon sai Allah ya yi sai aka samu kusan mafi yawa daga cikin wannan daga jam'iyyar PDP ne tana da mata mamaye wannan jam'iyyar a jihar Yobe.
To me yasa kake ga wannan abu ya faru?
Saboda akwai ƙorafe-ƙorafe da yawa na mutane da yanayin inda ake tafiyar da yanayin al'amuransu ne. To dama musamman matasa sun fito suna cewa ba sa so, za su yi canji, za su yi menene, kuma da aka yi zaɓe mafi yawa gurare jihar Yobe sai muka gani jam'iyyar PDP ita ta lashe wannan zaɓen. To idan gaskiya ba mai da hankali, wani tsammani ma zuwa gaba ma jam'iyyar PDP za ta iya samu nasara a nan jihar Yobe.
Abin da ni nake gani a kai, duka wannan abubuwan da yake kawo rashin adalcin shugabannin ne. Sai dai su je su yi wa mutane cin mutunci. To shine mutane sun abin ya fita kansu, su ma suka nuna cewa ba za su iya canjawa wani. Mutane sun farka, ba jam'iyya suke dubawa ba, su mutum suke dubawa. State ɗin gwamna ne, zone ɗinsa ne, a ce PDP ya shiga, kaga abin kunya ne. Tabbas ai ba su zabi APC ba.
Shirin Daga Laraba kuke sauraro daga sashen yada labarai ta intanet na Daily Trust akan abubuwan bazata da ban mamakin da suka faru a zaɓen shugaban ƙasar Najeriya da na 'yan majalisun tarayya da aka yi ranar Asabar da ta gabata. Kuna iya sauraron mu ko da yaushe a shahin Aminiya da dailytrust.com ko ta kahohinmu na sada zumunta a facebook.com/aminiyatrust ko a twitter.com/aminiyatrust. Kuna ma iya bibiyar shirin Daga Laraba ta gidajen rediyon da suka hada da Badeggi Rediyo a kan mita 90.1 a Minna jihar Neja da Sawaba FM a kan mita 104.9 a Haɗeja jihar Jigawa. Da Progress Radio a jihar Gombe a kan mita 97.3 da Nas FM a kan mita 89 a Yola jihar Adamawa da Unity FM a kan mita 93.3 a Jos jihar Plateau. Sai kuma Amfani FM a Yamai ƙasar Jamhuriyar Nijar a kan mita 100 matsakaicin zango. Ko kuma ku lalubo shirin Daga Laraba ta hanyoyin sauraron shirye-shiryen podcast kamar Buzzsprout ko Spotify ko TuneIn Radio ko Google Podcast ko kuma Apple Podcast. Masu sauraro, barka da dawowa a ci gaban shirin Daga Laraba na sashen yada labarai ta intanet na Daily Trust, wanda ke baje muku abubuwan mamaki da bazata da suka faru a zaɓen ranar Asabar da ta gabata. A Gombe ma sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da na 'yan majalisun tarayya ya ba da matuƙar mamaki, kasancewar ta jiha ce ta APC, amma PDP ce ta lashe kusan duka kujerun daga na shugaban ƙasa har na 'yan majalisar dattawa da kuma na wakilai. Da farko ga wani ɗan jihar ta Gombe da ra'ayin shi akan nasarar da jam'iyyar PDP ta yi a jihar tasu.
Sunana Mala Yakubu Dawo Adamu Gombe.
Abin da ya ba jam'iyyar PDP wannan nasara shine mutane ne masu mutunta mutane kuma suna tausayin mutane. Domin duk ɗan jam'iyyar PDP shugabanta leader shine wanda zaka zage shi. An zagi iyayensa ma ya yi haƙuri. To shine abin da ya ƙara dawo da martaban jam'iyyar PDP. Ko mutane ne masu alƙawari, ba wai amma alƙawari a janye baya ba. Ba wani suka ci suka yi abin da suka shuka ne suka girba. Ni ina ma magana ɗan jarida, akwai filaye na da aka mun barazana da su, an dakatar da ni, gini ma an hana ni. To iri na a garin nan sun fi mutum 1000. Ka duba irin tsohuwar kasuwa an ce za a rusa ta. Ka duba babbar kasuwa an ce za a rusa ta. Kuma duka wannan kayan arziki ne. Mu mu ce kada a gyara jiha ba, amma musamman a je gefe mana a gina sabuwa kafin a rusa su tsohuwa. Duk wannan abun shine ya taru da rashin mutunci da ake ɗan gari da al'umma, shi ya taru ya kawo wannan matsala wa jam'iyyar APC.
To me kake ganin ya kamata ita jam'iyyar APC ta gyara?
Bakin alƙalami ya bushe ba. In ana maganan sabon gwamna ne insha Allahu rabbi. Bakin alƙalami ya bushe.
Shi ma wani ɗan jam'iyyar APC ya yi ƙoƙarin faɗin dalilin haɗuwarsu a zaɓen.
A sunana Murtala Garba, wanda yake anguwan Kumbiya Kumbiya, kuma memba a jam'iyyar APC. To a bare rasa nasaba da abu guda uku ba. Na farko, akwai hali na ko in kula da su asalin manya-manyan 'yan jam'iyyar APC, bi ma'ana mutanenmu, suka nuna ga mutane na ƙasa. Na biyu kuma, takarar kamar ta nuna kamar ɗan arewa ne da ɗan kudu, mafi yawancin jama'ar mu sun raja'a a kan su zaɓi PDP. To su suna ganin in sun yi haka shi zai ba da dama 'yan takarkarin su su samu su yi nasara. Kuma ina baka tabbacin gyara za a gyara. Kuma ina baka tabbacin Allah kai mu ran Asabar, result ɗin zai fito ba irin wancan result ɗin ba ne.
Hajiya Uwani Hamsal, wata jigo a jam'iyyar PDP a jihar ta Gombe, ita kuma ta waɗi sirrinsu na yin wannan gagarumar nasara a zaɓen da ya gabata a jihar.
Sirrin a zahiri take a bayyane. PDP ta yi rawar gani wanda kowa ya gani, kowa kuma ya amfana. Wanda APC ta jefa mutane a cikin ha'ula'i wanda ba ta cewa sai dai ta cinyewa, in ji Malam Bahaushe. Kamar da aka ce jiki magayi, kowa ya ji a jikinsa. A zamanin PDP komai a bayyane ke a sawwaƙe, kuma an kyautata wa mutane, ilimi ya inganta, tsaro ya inganta, komi na rayuwa muna yin shi a cikin sauƙi. Yanzu kuma mun faɗa cikin ha'ula'i, ba irin cin zarafi da ba a mana ba, amma cikin hukuncin Ubangiji mun haƙura, mun haɗe, kuma gashi muna ganin nasara. Wannan shine sirrin da ya kawo PDP ta ci APC a Gombe. Kujera biyu ma da muka rasa na PDP, shi ma Allah ne ya ƙadarta haka, sannan kuma wanda suka ci a APC suna da kamanta gaskiya da adalci da jajircewa. Shi ya kawo aka zaɓe su.
Wani masanin harkokin siyasa kuma malami a jami'ar tarayya da ke jihar Gombe ya yi hwashin baƙi a kan al'amarin.
Sunana Muhammad Jamilu, ina zama a cikin garin Gombe. Bahaushe yana cewa wai ruwa baya tsami banza. Dole duk abin da kaga ya faru akwai dalilai da suka sa hakan ya faru. Na farko tukunna za ka duba ya alaƙan gwamnan jihan yake tare da talakawansa. Sannan na biyu za ka duba ka gani cewa ai policy da ita federal government ta kawo na canjin kuɗi shi ma ya taka rawa matuƙa akan abin da ya faru a wannan zaɓe da aka yi. Kuma ya sa mutane da dama sun fita da fushi domin su nuna fushinsu akan wannan ita jam'iyya da take ci. Wannan daga sama kenan. Idan ka dawo ƙasa, dama shi gwamnan a cikin jihar Gombe ana kuka da shi. Na farko, 'yan siyasa ba sa jin daɗinsa wanda suka yi shi, sannan na biyu kuma su kansu 'yan kwangila na jiha ba sa jin daɗi, sannan su ma ma'aikacin gwamnati da suke tare da shi ba jin daɗin mulkin nasa suke yi, kamar yadda 'yan cikin gari suke kuka akan cewa baya taimako ga rowa da yake yi. Inda a ce yana kwatantawa, yana taimakon kuma yana yin abin da mutane suke so, da ko hakan zai faru zai zo masa da sauƙi. Saboda yanzu in ka duba ka gani a duk jihar Gombe APC reps ɗaya ta samu, shi ma kuma sanda aka kai ruwa rana tukunna suka same shi. Kaga kowane position da kake gani na federal a matakin tarayya PDP ta lashe shi. To kaga dole za mu ce cewa akwai sake na gwamna, wanda su kansu waɗanda suka faɗin daga 'yan APC ɗin wasu suna zargin cewa wannan rashin kyautatawan da gwamnan yake yi shine ya jawo musu faɗuwansu a kujerunsu.
Akwai yiwuwar za a iya samun gyara nan gaba kenan ko lokaci ya ƙure musu?
Eto, gyara dai tsakani da Allah zai iya ba da wahala ga shi gwamna kenan.
Saboda matsala ce wanda take faruwa tun shekaransa na farko, na biyu da na uku da rabi. To a yanzu duk abun da zai yi domin ya gyara, za a ga cewa domin yana neman ya ci kujera ne. Sannan kuma su kansu 'yan uwansa 'yan APC ɗin waɗanda suka faɗi a matakin ɗan majalisar tarayya da matakin Senate, gani suke yi kamar cewa ai da hannunsa a cikin faɗuwansu, saboda a alakansa da talakawan, wanda wasu suna ga cewa suna bashi shawara akan a gyara a gyara, saboda suna gudun irin wannan rana, ya ƙi ya saurare su. To gashi yanzu abin ya zo ya faru, kaga dole da su yi ganin cewa ai sakewansa shine sa hakan ya faru. Kuma su ma yanzu za su iya tunanin cewa hanya ɗaya da za su iya ramawa shine su ma su tabbatar da cewa shi ma ya faɗi a kujeransa. Nasarar jam'iyyar PDP a jihar Gombe tana da nasaba na farko, kamar yadda na gaya maka, da canjin kuɗi. Na biyu kuma tana da nasaba da kasancewan cewa shi mai takarar shugabancin ƙasa a PDP ɗin ya fito daga yankin arewa maso gabar ne, kuma Gombe tana cikin yankin arewa maso gabar ɗin nan. So akwai wasu sun saka kishi na ganin cewa faɗan takarar nan daga yankin su ya fito, kuma da su iyaka ƙoƙari su ga cewa sun ba shi ƙuri'a. Sannan na uku shine alaƙan da ba ta da kyau tsakanin su 'yan jiha ɗin na Gombe kenan da kuma gwamnan da yake kai na APC. Ita ma ta taka rawa sosai wajen faɗuwar APC ɗin a jihar Gombe.
A Katsina ma, jihar shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, sakamakon zaɓen ya zo da bazata, inda jam'iyyar PDP ta yi galaba a kan APC ta lashe zaɓen shugaban ƙasar da aka yi a satin da ya gabata. Wasu Katsinawa biyu, ɗaya ɗan APC ɗaya kuma ɗan PDP, sun yi bayanin dalilansu bi da bi.
Suna na Mutar Allah Wahid mai shayin ataye bayan asibitin Ƙofar Ƙaura Katsina. Ɗan jam'iyyar APC ne cikakke. Gaskiya a mu a jam'iyyar APC, yadda aka yi tsarin cin zaɓe, an nemi mutane kuma mutane sun ba da haɗin kai sun yi zaɓe. Sai dai da kaɗan daga cikin abin da ya faru, wasu daga cikin 'yan jam'iyyar APC wanda ana ganin kimar su kuma an yarda da su, su ne suka ci amanar jam'iyyar, suka ƙi bata ƙuri'a, suka nemi suka ce a wata jam'iyyar wadda ba APC ba. Wannan shine dalilin da sanya muka ba mu kawo ainihin kujerar shugaban ƙasa ba a jihar Katsina a jam'iyyar APC. Kawai antifati ne wasu bayan daga cikin 'yan jam'iyyar APC suka yi, wanda suka ci amanar APC suka yi mata antifati suka kare ta a matakarar shugaban ƙasa.
Sunana Lawal Audi Yar'adua, an sani na suna Lawal Dan Ade.
A hasashen ku na 'yan jam'iyya, me kuke ganin ya kawo ma jam'iyyar taku wannan nasara?
Akwai abubuwa da yawa da suka kawo mamu wannan nasara. Na ɗaya dai tukun, shi talaka yana cikin masifa, yana cikin akuba, shi ne dalili na farko. Na biyu kuma muna da shugaban ƙasa da sunan Katsina. Idan ka diba, babu wani physical development da ya yi ma Katsina. Iyaka an da ya mulki. Na uku, abin da ya ƙara sa muka ƙara samun tagomashi, akwai mutane masu girman daraja irin su Dr. Mustapha Inuwa da mutane ire-iren shi su Babba Kai da suka shigo cikin wannan jam'iyya, ya ƙara mata tagomashi.
A Zaria ma wakilinmu ya ga abubuwan mamaki a lokacin zaɓen.
To a gaskiya Hajiya, abin da muka lura da shi a wajen wannan zaɓe shine cewan rashin kuɗi a hannun mutane ya rage bangan siyasa. Sannan kuma cikin abubuwan da ban mamaki da muka gani, akwai wanda lokacin da aka tarwatsa jirgin ƙasan Kaduna zuwa Abuja ɗin nan aka kama shi aka rikuwa da shi, wato ɗan gidan shugaban dattawan Arewa Professor Ango Abdullahi, wato Sadiq kenan, wanda aka kama shi aka garkuwa da shi yana hannun 'yan garkuwan, ya ci zaɓen fidda gwani na jam'iyyarsu na PDP. To kuma a yanzu haka shine ya kaye a wannan zaɓe zama ɗan majalisa. Ina tare da wani wanda yanzu zaki ji sunan shi da kuma yanda shi ma ya irin kewa ya ga irin yanayin yanda aka gudanar zaɓe. Malam, zan so in ji cikakken sunanka.
Sunana Mustapha Adamu Yawuri. 'Yan ƙasa sun samu daman zaɓen wanda suka son su zaɓa. Su wanda suka son su cire cikin mulki, wanda bai musu abin da suke so ba, an ciccire su. Sannan na biyu shine yanda mutane da jami'an tsaro kowa ya tsaya aka bi doka da oda wurin yin zaɓen siyasa. Na biyu, abin ban kuma da yake ba mutane haushi shine tsammani da ake da shi na cewa za a yi amfani da na'uran kaɗa zaɓe da kuma sanar da sakamakon zaɓe ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, wannan BVAS ɗin. So abin ya ci Ya ɗan samu miskila saboda a wasu wurare akwai ƙorafi da mutane suke yi cewar ba a uploading ɗin sakamakon zaɓen ta wannan na'uran ba, wanda ya kawo delay wurin sanar da wanda ya ci zaɓe.
Jihar Kano ma da nata abubuwan bazata da ban mamaki da suka faru a zaɓen da ya gabata na shugaban ƙasa da 'yan majalisun tarayya.
A nan jihar Kano abubuwa da dama na ban mamaki sun faru, inda ɗaya daga ciki shine yadda jam'iyyar NNPP ƙarƙashin jagorancin Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ta yi fice a jihar ta kuma ba da mamaki, inda aka samu tarin ƙuri'u masu yawa musamman a mataki na zaɓen shugaban ƙasa, inda ita jam'iyyar ta NNPP ta samu ƙuri'u 997,279, yayin da mai binta ta jam'iyyar APC ta samu ƙuri'u 517,341, wanda hakan yake nuna cewar Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso na jam'iyyar NNPP shine ya lashe zaɓen a nan jihar Kano, inda Asiwaju Bola Ahmed Tinubu na APC ke bin sa a baya. Sai dai ba wannan ne kaɗai babban abin da ya ja hankali ba. Babban abin da ya ja hankali shine yadda ita jam'iyyar ta NNPP ta share kujeru da dama, inda mutane da dama za su dawo gida, wasu su je su maye gurbin su a majalisar dattawa da kuma majalisar wakilai. Idan muka fara daga majalisar dattawa, ita jam'iyyar ta NNPP ta samu guda biyu, yayin da ita ta APC ta mai da guda ɗaya da take da ita. Kano ta tsakiya an ayyana Malam Ibrahim Shekarau a matsayin wanda ya lashe zaɓen, wanda ya tsaya takara tun farko a jam'iyyar NNPP, sai dai daga baya ya koma jam'iyyar PDP. Mutane da dama sun yi mamakin yadda abin ya zama haka, sakamakon ita a wajen INEC ta san Shekarau ta sani a matsayin ɗan takararta. Sai dai ana kyautata zaton da zarar an kammala zaɓe jam'iyyar ta NNPP za ta je ta ci gaba da ƙoƙarin ganin an mayar da ɗan takararta da ta sani, wato Sanata Rufai Sani Hanga, a matsayin wanda zai wakilci al'ummar jihar Kano ta tsakiya a majalisar. Wani abu na biyu da ya ba da mamaki shine dawowar Kabiru Gaya gida, wanda ya shafe tsawon shekaru 16 a majalisar dattawa, inda ya yi ta yi har karo na huɗu, inda yake neman tafiya karo na biyar. Sai dai Abdulrahman Kawu Sumaila ya doke shi ta ƙarƙashin jam'iyyar NNPP, inda a wannan karin zai dawo gida shi kawun, wanda dama can ya taɓa wakiltar al'ummar Takai da Sumaila a majalisar wakilai, yanzu ya zama sanatan Kano ta Kudu, inda zai tafi domin wakiltar wannan al'umma baki ɗaya. Tuni dai Kabiru Gaya ya karɓi kaddara, ya ce ya yarda cewar ya faɗi, har ma ya taya shi Kawu Sumaila murna tare da ikirarin cewar ba zai je kotu akan wannan zaɓe ba. Abu na gaba da ya ja hankali kuma ya ba da mamaki shine yadda mai girma gwamnan jihar Kano, wanda shine jagoran jam'iyyar ta APC a jihar Kano, ya gaza kawo ƙaramar hukumarsa a zaɓen shugaban ƙasa. Sannan kuma ɗansa Abba Ganduje ya yi takara a ƙarƙashin jam'iyyar ta APC, sai dai ya sha kaye a hannun Tijjani Abdulkadir Jobe, wanda ya fito a jam'iyyar NNPP. Wani abu da ya ƙara jan hankalin mutane shine yadda aka gudanar da zaɓen Wudil Garko, ɗan majalisar wakilai na wannan yanki na jam'iyyar NNPP ya rasu kwana 4 kafin zaɓe. Sai dai duk da haka tuni jam'iyyar ta maye gurbinsa da ɗansa, inda yanzu ɗansa mai kimanin shekaru 30 mai suna Abdulhakim Kamilu Ado shine zai wakilci al'ummar Wudil da Garko a majalisar wakilai, inda ya kada Muhammad Ali Wudil, wanda ya daɗe yana wakiltar wannan al'umma a wannan kujera. Sai abu na gaba da ya ja hankali shine yadda 'yan majalisu huɗu ne kacal a cikin 24 na jihar Kano su jam'iyyar APC suka samu ɗarewa kan kujerunsu, yayin da guda 20 suka koma ɓangaren NNPP. Daga cikinsu har da Abdulmumin Jibrin Kofa, wanda da ɗan jam'iyyar APC ne, shi ma ya fita ya ƙaura ya koma jam'iyyar NNPP, kuma a da can baya ya wakilci al'ummar Kiru da Bebeji a majalisar wakilai, inda ya zo ya dawo aka kada shi har tsawon shekaru 8, yanzu kuma gashi ya koma kan wannan kujera tasa. Abu na gaba da ya faru wanda ya ja hankalin al'umma da dama shine yadda zaɓe ya kasance a mazaɓar, ko in ce a yankin Tudun Wada da Doguwa, sakamakon shi ɗan majalisa mai wakiltar su a wannan kujera, Alhassan Ado Doguwa, ya ƙara yin nasara a karo na huɗu, inda zai koma majalisa domin wakiltar wayannan al'umma. Sai dai wani abin al'ajabi daban takaici, yayin da ake gudanar da zaɓen, shaidun gano da ido suka bayyana mana cewar shi wannan mutum da kanshi ya ɗauki bindiga ya riƙa harban mutane, har ma an sa an rufe wasu mutane a cikin ofishin wata jam'iyya kuma aka ƙone su ƙurmus. Iya waɗanda muka iya tattarwa kenan. Zaharaddin Yakubu Sha'ibu daga nan Kano nake cewa mu zama lafiya.
Ƙarshen shirin daga Laraba kenan na wannan karo, sai Allah ya kai mu rana ya taya ku ji wani sabon shirin. Yanzu a madadin editan Musagir Kano Sale da abokan aiki na Muhammad Awal Suleiman da Bilkisu Ahmed, sai wakilanmu Kabir S. Kuka a Katsina da Zaharaddin Yakubu Shu'aibu a Kano da Aliyu Baban Ƙarhi a Zaria, sai Rabilu Abubakar a Gombe da Sani Sale Cinade a Yobe, da kuma Abbas Ibrahim Ɗalibi a Lagos, sai shugabanninmu masu yi mana gyara da bamu shawarwari Naziru Mika'ila Abubakar, babban editan kawar sadarwar Daily Trust, da Muhammad Kabir Muhammad, shugaban sashen yada labarai ta intanet. A madadinsu duka, ni Halima Djimrao ke sallama da ku, ku huta lahiya.